Life Partner kashi na ɗaya. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon shiri. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon littafi mai suna Life Partner, wanda Fatima, wato Real Tima, ta rubuta, wanda ni Zara Pinky zan karanta. A firgice ta farka tana kallon agogon da ke manne a bangon ɗakinta. Ta zara manyan idanuwanta waje. Ta ce, "What? Past 8?" Quickly ta janye duvet ɗin da ke jikinta ta shige bathroom hankalinta tashe. Bayan 6 minutes ta fito ɗaure da tawul, ta nufi gaban mirror. Comb ta ɗauko ta fara combing gashinta. Nan da nan ta gama, ta ɗauki ribbon ta yi packing smooth hair ɗinta. Daga nan ta fara rubbing body lotion sharp sharp. Cikin few minutes ta gama ta nufa ta gama, ta nufi dress ɗinta, ta ɗauko doguwar riga baka ta saka kafin ta ɗauki belt ɗinsa ta yafa, ta janyo side bag ɗinta da ke jikin hand bag hanger ta fice a ɗakin. Daidai shoe rack ta tsaya ta ɗauki flat shoe, sannan ta kama hanyar stairs. Cikin sauri ta fara sakkowa. Ba kowa a falon sai TV da ke kunne, sai karan standing fan. Hakan ya sa ta wuce kicin da gudu tana faɗin, "Ummi, Ummi!" Kafin ta karasa shiga kicin ɗin, Ummi ta fito riƙe da warmer. Kana kallon ta kaga mahaifiyar yarinyar saboda tsantsar kama da suke. Ummi ta mata wani irin kallo ta ce, "Are you okay? What the extent of running?" Ta ce, "Ummi, ina da appointment a clinic yau fa." Ta karashe maganar in a hurry. Ummi ta dalla mata harara ta ce, "Wa kika gaya wato?" A hankali ta dan gyara belt ɗin kanta ta ce, "I'm sorry, Ummi. Jiya Dr. Hisham ya kira ni, ke riga ke rufe ƙofa and I did not wake up early today." Ummi ta ajiye warmer ɗin hannunta akan dining ta ce, "Ki je Mustapha ya ajiye ki. I think I have to go." Silently ta ce, "To, sai na dawo." Daga haka ta fice a kicin ɗin ta nufi ƙofar fita. Babban gida ne na gani na faɗa. Yana ɗauke da shuke-shuken flowers all over. Part guda biyu ne, ɗaya na kallon ɗaya, sai kuma boys quarters daga gefe, sannan parking lot a tsakiyar apartment ɗin wanda ke ɗauke da motoci shida. Da sauri ta ƙarasa jikin motar tana kallon Mustapha ta ce, "Na makara fa, Musti. Kuma cewa yayi he is leaving the country kuma cewa yayi he is leaving the country today." Ta ƙarashe maganar tana shiga back seat. Mustapha ya riƙe ƙofar ya zagayo cikin hanzari ya shiga driver seat ya kunna motar yana faɗin, "Yanzu za mu isa, Hajiya ƙarama. Aini ina son shiga asibitin nan ko don ina ganin Turawa. An ce Turawa ne masu asibitin ko?" Murmushi ta yi mai kyau ta ce, "Sure. Amma ai mutanenmu na nan suna aiki a can." Mustapha ya washe baki ya ce, "Wa yake taɓa fata, Hajiya ƙarama? Ai Turawan sun fi daɗin gani. Kai, Allah ya yi halitta. Farare ƙalƙal da su kamar ka bige su jini ya fito. Ni fa ban taɓa ganin Turawa ido da ido ba a garin Kano sai a asibitin nan." Ta ce, "To menene ka gani a jikin Bature? Menene abin son gani a jikin Bature, Mustapha? Sai wani zuzutawa kake." Cikin sauri ya ce, "Ai wallahi Hajiya ƙarama, Bature abin gani ne da shi. Ai ni da na zauna kallon bakar mace gara aka yi ni gaban tsohuwar Baturiya ne ta kallonta ina maimaitawa." Dariya sosai ta yi kafin ta ce, "Wato dai Mustapha baka son ganin mu kenan. Ka ce Baturiya za ka nemo." Zaro ido yayi ya ce, "Na isa in ce ba na son ganin ki? Ai wallahi da na fara ganin ki na zata ba kya jin Hausa sai Larabci." Dariya ta fashe da shi tana girgiza kai. Duk drivers ɗin da suke yi a gidansu ta fi son Mustapha saboda idan yana mata hira yana sa ta nishaɗi. Ko ba ta da lafiya, in ya shigo gaishe ta sai ya san yadda ya sa ta yi murmushi. Yana parking ta fito a motar tana kallonsa ta ce, "To, zan shiga cikin, Mustapha. Ga Turawa nan ai ta kallon su. Idan na fito ka faɗa min wacce ka zaɓa." Bata jira amsarsa ba ta wuce ciki saboda sauri da take. Kamar mai counting steps haka ta nufi cikin clinic ɗin. Very gently, office ɗin da ke gefenta by the left ta nufa. Ta fara knocking a hankali. Ta ciki aka bata izinin shiga, sannan ta buɗe ƙofar a hankali ta shiga. Dr. Hisham kawai take kalla tana murmushi. Ta ƙarasa ciki ta ce, "Morning, doctor." Da ya mayar mata da murmushin ya ce, "Morning, Fatima, how are you?" A hankali ta ce, "I'm fine, doctor. I thought you are leaving today now. I thought you are leaving now." Dr. Hisham ya kalli Wristwatch ɗin hannun shi ya ce, "I have one hour left. Have a seat." Ya ƙarashe magana yana nuna mata kan sofa. Juyawa ta yi a hankali za ta zauna ta ce, "But doctor, please, I don't want injections this time around. I need just drug cap." Shiru ta yi tana kallon mutumin da ke zaune kan sofa yana danna waya. Sam bata kula da mutum a wajen ba, and his face looks very familiar. Ta ɗan haɗa gira in a very low voice ta ce, "Morning." Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Same." Daga haka ya ci gaba da danna wayarsa. Ta juyo tana kallon dakta da ke rubutu ta ce, "Can I have them now?" Ya ce, "Yes, wait a minute. How is Abba?" Ta zauna kan hannun kujera ta ce, "He's fine, very gentle." Mutumin gefenta ya tashi ya karasa wajen Dr. Sham ya miƙa masa hannu ya ce, "Doctor, I'm going. Thanks for all." Dakta ya murmushi ya ce, "Alright friend, Allah ya sauwaƙe." Zame hannunsa ya yi cikin na dakta ya mayar cikin pocket ɗinsa ya ce, "Amin." Daga haka ya nufi ƙofar fita a ofis ɗin. Dr. Sham ya miƙa mata takardar da ya rubuta mata magunguna ya ce, "Gashi, idan kika siya a pharmacy za su miki explanation just like they used to." Ta karɓa takardar ta ce, "Thank you. And when you are coming back from Cairo?" Ya ce, "I'm spending just 5 days. Idan akwai matsala, you can meet Dr. Aryan, zai maki komai." Ta ce, "To, na gode." Da haka ta fita daga ofis ɗin ta wuce pharmacy. Still mutumin nan yana tsaye a wurin. Ta samu gefe ta tsaya tana kallon fuskar ta da ya ta ko walwala babu. Unlike ranar da ya taimake ta. Kallon magungunan da aka masa packaging kawai take. Sak irin nata wanda take sha kenan, shi ma irin ciwon ta gare shi. Abinda ta faɗa kenan cikin ranta. Mika mata takardar ta yi bayan an sallame shi ya bar wajen. Cikin few minutes ita ma aka mata packaging nata. Ta biya kuɗin sannan ta bar pharmacy ɗin cikin gaggawa saboda ba ta son mutumin ya yi mata nisa. Tana shan kwana ta gan shi a zaune ya lumshe idanuwansa kamar mai bacci. Ta ƙarasa a hankali ta tsaya a kansa ta ce, "Assalamu alaikum." Ya buɗe manyan idanuwansa cikin cool and sweet voice ɗinsa ya ce, "Wa alaikis salam." Ta ɗan yi murmushi don ba ta yi tunanin zai amsa ba. Wasa ta fara yi da ring ɗin hannunta ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta ce, "Thank you once again for helping me the other time. Lokacin da na farka, Salma ce ta ce min ka tafi. Sai yau Allah ya haɗa mu. Thank you so much." Kallonta kawai yana sauraron ta since she started talking. Ya sauke kansa ƙasa ya ce, "Ba komai, ki dinga kula." Ta ce, "Insha Allah." Daga haka ta juya za ta tafi ya ce, "Your name?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Fatima Rafi'a." Ya miƙe tsaye yana kallonta ya ce, "I'm Yusuf Muhammad." Sai a lokacin ta juyo ta ce, "Nice to meet you. Thanks much." Daga haka ta ci gaba da tafiya tana jin ta sauke wani babban nauyi na masa godiya da ta yi. Ta bayanta ta ji an ce, "Rafi'a." Ta tsaya cak sai kuma ta juya tana kallonsa. Da alama binta yake a baya. Ya ƙaraso wajenta yana folding hannayensa ya ce, "Can you please pretend as my girlfriend?" Zaro ido ta yi tana kallonsa ta ce, "What?" Ya gyaɗa mata kai. Looking into her eyes ya ce, "Yes, please do help." Cikin sakakkiyar murya ta buɗe hannayenta tana kallonsa ta ce, "But why?" Hannayensa ya saka cikin pocket ɗinsa ya ce, "I will explain later. Just go back and have a seat there." Kallonsa kawai Rafi'a take with some expression. Bayan 2 minutes ta ɗauka idanunta a ƙasa. Idanunta a kansa, daidai nan phone ɗinsa ta yi ringing. Ya zaro wayar a aljihunsa ya ɗauka yana kallon Rafi'a da kanta ke ƙasa ya ce, "Hello, aunt." "Eh, na ɗauko ta." From the other side aunt ɗinsa ta ce, "Za ta bi mu gida kenan, kaga sai mu gaisa da kyau." Kansa ya ɗan shafa ya ce, No, I told you she can't follow us. Just wanted her to greet you and then she will leave." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Okay, to ku ƙara so mu gaisa." Ya ce, "Alright, aunt." Kallon Rafi'a ya yi ya sauke phone ɗinsa a kunne ya ce, "Let's go." Ta ɗago tana kallonsa sai kuma ta girgiza kai ta ce, "No, I can't pretend. How will I even start? Direba na jira na kuma." Ya ce, "Just few Kafin ya ƙarasa magana, ta juya ta fara tafiya. Binta ya dinga yi da kallo yana tunanin what's the next thing to do. Gashi ya faɗa wa aunt ɗinsa sun iso asibitin. Ta ɗan yi tafiya mai nisa kafin ta juyo ta kalle shi, ta ga ya koma yana tafiya a hankali. Duk sai ta ji bata kyauta ba. Gashi ranar da ciwon ta ya tashi, he is the first da ya taimaka mata a wajen ba tare da ya santa ba. Why won't her help him too? A hankali kuma ta ce, "But I can't pretend. Ta ina ma zan fara?" Shiru ta yi tana tunani. Bayan few minutes ta nufe shi da niyyar ta yarda za ta taimake shi ita ma. A inda ta same shi ɗazu, a nan wajen ta same shi, yana nan zaune just like before, ya kama kansa. Cikin sanyin murya ta ce, "Na amince." Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Are you sure?" Ta ɗaga masa kai. Tashi yayi ya nufi wajen parking, ta bi shi a baya. Sai ɓuya take kar Mustapha da ke can gefe ya hango ta. Front seat Yusuf ya buɗe mata ya ce, "Bismillah." Shiga ta yi ta zauna, sannan ya rufe ya zagaya mazaunin direba ya sa wa motar key suka bar harabar wajen. Wata hanya ya ba cikin asibitin inda ya bullo da su wani sashe daban, an rubuta "Pediatric Clinic and Ward". Parking yayi ya juya yana kallon ta ya ce, "Ofis ɗinta yana ciki, za mu shiga." Ita dai sai kallonsa take yi cike da mamaki. To menene dalilinsa na ƙaryar budurwa? Lokaci ɗaya kuma zuciyarta ya tsinke. To fa kar wata rana su zo da umminta matar ta ganta ta nuna ta santa. Wata zuciyar kuma ta ce, "Ba fa komai, ki je kawai Rafi'a. Ki je kawai Rafi'a." Jin ya kira sunanta ya sa ta dawo daga tunanin da take. Fitowa ta yi, shi ma ya fito, sannan ya yi gaba ta bi shi a baya. Tunda take zuwa asibitin bata taɓa shiga wajen ba. Ya yi kyau sosai. Ga doctors Turawa da baƙaƙe suna ta zarya cikin clinic ɗin. Suna daidai ofis ɗinta inda ya sauka idanunsa ya sauka akan magungunanta da ke hannunta. Ya sa hannu ya karɓa ya tsallaka ya tsaya ta tsaya kallonsa ya ce, "Idan mun fito zan baki." Daga haka ya cusa ledan cikin aljihunsa. Ya murɗa handle ɗin yana kallonta ya ce, "Come in." Da sallama ya shiga, tana biye da shi a baya. Ya ɗan yi murmushi yana kallon aunt ɗin tasa ya ce, "Yau dai na cika alkawari ko?" Fara'a sosai matar take tana kallon Rafi'a da kanta ke ƙasa ta ce, "Masha Allah, you made it, brother. Wallahi na zata zaka min just like the other time." Tasowa matar ta yi daga mazauninta ta runguma Rafi'a da zuciyarta ke bugawa. Ta kama hannunta tana murmushi ta ce, "Sannu da zuwa ƙanwata, please have a seat." Ta zauna tana kallon matar da take ta farin ciki. Kallo ɗaya zaka mata ka gane she is so happy at that time. Yusuf ya kalli Rafi'a da ke zaune kan kujerar ofis ɗin ya ce, "Sweetheart, meet our firstborn, she is Aunty Khadija by name." Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "Ina yini, aunty?" Aunty Khadija ta kamo hannunta ta ce, "Lafiya ƙalau ƙanwata, fatan kuna lafiya, ya su mamanki?" Cike da nutsuwa ta ce, "Suna nan lafiya lau." Daga haka Aunty Khadija ta miƙe ta buɗe fridge ɗin da ke ofis ɗin, ta ɗauko mata drink da glass cup ta ajiye mata a gabanta ta ce, "I hope wata rana za ki je har gida ki gaishe ni." Murmushi Rafi'a ta yi ta langwabar da kanta kawai. Yusuf da ke danna wayar sai ɗago yana kallon aunt ɗin nasa. Sai dai bai ce komai ba. Aunty Khadija ta kamo hannunta ta ce, "Your name, sister?" Silently ta ce, "Fatima, but ana kira na Rafi'a." Murmushi mai kyau Aunty Khadija ta sakar mata kafin ta ce, "Wonderful, you are bearing our mom's name." Ƙara saukar da kanta ta yi tana wasa da ring ɗin hannunta. Aunty Khadija ta miƙe ta ce, "Bari na kira a kawo miki abinci." Yusuf ya ɗago da sauri ya ce, "A'a aunty, yanzu za ta tafi fa." Harara ta maka masa ta ce, "Ba fa Yusuf na ce za a kawo ba." Ya miƙe yana kallon Rafi'a ya ce, "Let's go." Aunty Khadija ta buɗe baki tana kallon sa ta ce, "Are you okay, Yusuf? Ko ruwa ka barta ta sha mana." Har zai yi magana wayar Rafi'a ta fara ƙara, ta fara ringing. Ta ƙura screen ɗin ido tana kallo ganin sunan umminta ya appearing. Nan da nan ƙirjinta ya bugawa da ƙarfi ta karfa ta kira doctor ta ce masa ya ce mata ya sallame ta tun ɗazu. "Who is that, Fatima?" Murya Aunty Khadija ta ji ne yasa ta miƙe tana kallonta ta ce, "It's my mom. I think I have to go, and thanks for the care and I appreciate it." Aunty Khadija ta ce, ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ok, Allah ya tsare ki, gaida mutanen gidan."
To masu sauraron mu, me kuke tunani game da wannan littafi mai suna Life Partner, wanda Fatima, wato Real Tima, ta rubuta, wanda ni Fatima Zara Pinky, Pinky Zara, Fatima Zara na karanta? Da fatan za ku yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.